اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا.
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi zo a hadisi yake cewa al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allah al-amani. Wato abun nan mai hankali wanda yawa kansa hisabi tun kafin ranar mutuwa, kuma yayi aiki irin aikin lahira, yayi aiki don abun da zai biyo bayan mutuwa. Kaga mai hankali shi yake aiki don ya shiga aljanna. Amma gajiyayye wanda bai da hankali, shi kuma baya aiki, yana bin son zuciyarsa, kuma yana burace burace, gani yake shi dan aljanna ne, zai je shiga aljanna. To kaga wannan bidi'a ce irin ta Yahudu da Nasara, sai ta zo ta shiga cikin mumuma. Wani yana cewa ka shi dan aljanna ne, har yazo yana rabon aljanna. Ya kamata ku dinga kula da darussan nan na Yahudawa. Saboda haka musulmai suna ɗaukan abubuwan Yahudu suna shigar mana cikin addinin mu. Mutum ya ce shi dan aljanna ne, har ma zai iya kyautan aljanna. Wane dan aljanna, mu ne yan aljanna, su wane ba za su shiga aljanna ba, ai mu ne, wane yan wuta ne. Har mutum ya rantse da Allah, ya rantse da Qur'ani cewa duk wanda baya kan aqidarsa ɓacecciya ta bidi'a, wai shi dan wuta ne, in ba ka ba Allah ya daga daga da shi. Ta kaga wannan akwai abun nan a cikinsa. To duka wannan aikin Yahudu da Nasara ne, ba aikin ainihin wato mutanen kirki ba ne. To sai Allah ta'ala ya ce musu qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku kawo hujjanku da dalilinku cewa ku ‘yan aljanna ne inda gaske kuke. Ina dalilinku? Kuna da aya? Akwai inda Allah ta'ala ya faɗa a cikin littafinku, a Attaura ko a Injila? Akwai inda Allah ya faɗa cewa ku ne za ku shiga aljanna, sauran mutane ba za su shiga ba? To sai suka kasa ba da amsa. Wannan ƙa'ida ce babba daga cikin ƙa'idodin raddi wa Yahudu da raddi wa Nasara da raddi wa duk wani ɗan bidi'a. Idan ya Allah ya faɗa cewa ku ne za ku shiga aljanna, sauran mutane ba za su shiga ba? To sai suka kasa ba da amsa. Wannan ƙa'ida ce babba daga cikin ƙa'idodin raddi wa Yahudu da raddi wa Nasara da raddi wa duk wani ɗan bidi'a. Idan ya kawo maka abu dama babu hujjoji, sai ka ce masa qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku kawo dalilanku inda gaske kuke yi. Ba za su iya kawo dalili ba. Sai dai mutum ya dinga maka misali, ya dinga maka kwatance kwatance, amma ya kawo aya da hadisi ba zai iya ba. Wannan ya fi ƙarfinsa. To duk ko da'awar da ba ta da hujja, ai ‘ya'yanta ‘ya'yan shegu ne. Busar ya faɗa, wadda awi lam taqum alaiha bayyinatun abna'uha ada iyawu. Duk da'awan da za ka yi ba ta da hujja, to ‘ya'yanta ‘ya'yan shegu ne. Kuma duk ilimin da za a baka in dai bai da dalili, to wannan tatsuniya ne, ba ilimi ba ne. Ba hujja a kansa, ba akan hujja aka gina shi ba, wannan sunansa surutu, sunansa surutu. Shi yasa Ibnu Abdul Barri, wani babban malami daga cikin malamin Malikiya, wanda ya Muwatta Malik sharhi at-Tamhid, ya ce ajama al-ulama ala anna al-muqallid laysa ma'dudan min ahli al-ilmi wa anna al-ilma ma'rifatu al-haqq bi dalilihi. Tun malamai sun yi ijma'i muqallidi ba a ce masa malami. Wato muqallidi shine mai kwaikwayon malamai, zai ta faɗan abubuwa ba hujja, ba aya, ba hadisi. To wannan ba malami ba ne. Duk kuma malamin duniya sun yi ijma'i ba malami ba ne. Duk wanda zai zo yana maka surutu, ya faɗi wannan, ya faɗi wannan, ba aya ba hadisi, to ba malami ba ne, mai kwaikwayon malamai ne. Zai iya daidai yake faɗa ko kuma kuskure yake faɗa. Sai kuma ya ce duk malamai sun yi ijma'i abin da ake cewa ilimi shine sanin gaskiya tare da dalili. Ka san gaskiya tare da hujjanta, wannan shine ilimi. To in kana son ka gane malami, shine mai baka bayani tare da hujjoji, bayani tare da dalili daga Alqur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi yake da tacaccen ilimin da babu shakka a cikinsa. Idan yana gaya maka karatun, to ai ba za ka ji alama akwai shakka a tare da shi ba. A bisa yaƙini yake faɗa, don ya gina abunsa akan hujjoji ne. Amma wanda bai da dalili kuma, daga yanda yake bayanin zaka gane shi ma yana shakkan abun, a cikin shakka yake. Zai dinga maka misalai da abubuwa wato na duniya, da abubuwa na duniya, da misalai da likitoci, da jaki, da raƙumi, da sauransu, da shanu, ba abun da ba a misali da shi. Ko jiya ma na ji wani a rediyo yana ta misalansa da likita da abun nan, da shanu, da masu tiyata, da masu noma, ba abun da dai bai kawo ba. Kuma yana so ya tabbatar da wata matsala ta addini fa a hakan ɗin. Matsala ce ta addini yake son ya tabbatar da haka, da teloli, duk har da teloli ya yi misalai, masu ɗinki. Duk wannan hujjoji ne wai akan matsala ta addini. Kaga duk rashin dalili ne wannan. Saboda haka wannan ba shine ilimi ba. Al-ilmu ma'rifatul huda bi dalilihi, ma zaka wat taqlidu yastawiyani. Ilimi shine sanin hujja tare da dalili. Wannan ba zai daidai da taqalidi ba. Kana ta misalenka da kwaikwayonka da kawo wannan da kawo wannan. Wannan ka ko wanda bai karatu ba zai iya yi. Ko.
Wanda bai karanta, ai bambancin malami da ya karanta addini da wanda bai karanta ba, ai aya da hadisi ne. Ka kawo aya, ka kawo hadisi. Amma in wayo ne da kwatance, ai wani ya fi ka wayo, wani boko ya karanta ma ya fi ka wayo in wayo ne. Saboda haka aya da hadisi su ne hujja. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ku kawo dalilan ku inda gaske kuke. To shi yasa wannan ayan yan bidi'a suna tsoronta. Duk wani wanda baya kan gaskiya, wanda yake kan barna, da Yahudu da Nasara da yan bidiyo, duk suna tsoron wannan ayan. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Me yasa suke tsoronta? Saboda ba su da dalili. Shi yasa da zaran an kawo ta hankalin su tashi yake. Wani ma fada zai kama yi, wani zai kama dukan ka ma, bari in ga maka. In dai ka ce ka hujja ba, sai kama dukan ka. To ka san Bahaushe kuma ya ce me abun fada baya fada, in hujja ta kare sai duka kawai. To amma in kana da hujja da Allah zaka daga hankalinka, wani ya ce ma ka kawo hujja. To shi yasa su kuma Ahlus Sunna son wannan ayan suke yi. Su Allah Allah suke a kalubalance su ma a ce kawo dalilin, sai ka ji dalilai suna fita kawai. Sai dama ba su ɗauko abun ba sai daga dalilin. Ƙur'anin ne ba su abun, hadisin ne ba su, da ka tambaye sai su mai da kai inda suka ɗauko. Amma kai kuma ka ɗauko a wani wuri daban, sai a ce ka kawo hujja. To ina za ka iya kawowa? Ba za ka iya kawowa ba. Saboda haka mu tsaya akan dalilai na Alƙur'ani da hujjoji na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kawai ita ce hanyar tsira, kuma ita ce kwanciyar hankali. Amma in ba haka ba, to kullum a cikin tsoro kake, kana tsorace, kana tsorace. Shi yasa babu wanda yake da kwanciyar hankali kamar mai aqidan Ahlus Sunna, kamar mai bautawa Allah bisa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi, Qur'ani da hadisi. Shi hankalinsa a kwance ne, duk abin da zai faɗa wallahi bai da tashin hankali, don hujjoji ne yake a kansu, yana da yaƙini kuma baya tsoro. Amma duk wanda ya kauce kuma, to a cikin tsoro yake, kuma bai da yaƙini, yana cikin shakka ne akan abin da yake a kansa, a cikin shakka yake. To ba za su taɓa zama daidai da wanda yake da hujja da wanda bai da hujja ba. Ubangiji ta ala faɗa cikin Suratu Muhammad, ya ce afa man kana ala bayyinatin min rabbih kaman zuyyina lahu su'u amalihi wattaba'u ahwa'ahum. Yanzu wanda yake akan hujjoji daga wajen ubangijinsa, a kansa yake gina aƙidansa da ibadansa da tsarin addininsa gaba ɗaya, za su yi daidai kamar wanda aka ƙawata masa munanan ayyukansa yake bin son zuciyansa? Shi bai da hujja, ina za su iya zama daidai? Ai karantarwan ma ba ɗaya ba ne, kuma aikin ma ba ɗaya ba ne, yaƙinin ba ɗaya ba ne. Wancan yana cikin shakka, wannan kuma yana cikin yaƙini daga wajen Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa nasa yake da kyau, yake da dalili, ba za su taɓa zama daidai ba. Ubangiji ta'ala cikin Suratul Kafi ya ce qul hal unabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yasabuna annahum yuhsinuna sun'a. Ubangiji ta'ala ce ba zan ba ku labarin waɗanda suka fi kowa asaran ayyukansu a nan duniya ba? Su ne waɗanda ayyukansu a kan ɓata suke, ba su da hujja daga Ƙur'ani ko hadisi, amma kuma a zatonsu wai su suna kyautata ayyuka ne, su suna ga sun kama hanyar tsira, amma kuma ba hanyar tsira ba ne. Tarjun najata walan tasluk masalikaha inna safinata la tajri ala yabasi. Ka kama kana tamanin tsira, amma baka kama hanyar tsira ba. Jirgin ruwa baya tafiya akan ƙasa sai akan ruwa. To kai ma sai ka bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bi Alqur'ani, sannan zaka samu tsira. To shine Ubangiji ta ya ƙaryata Yahudu a nan a bisa da'awan da suke. Duk wani mai wanda yake kan barna ya ce wai shine dan aljanna ko shine mai yabon aljanna, to wannan ayan tana magana a kansa. Saboda haka wannan mafarki yake yi, burace buracensa ne, ya kawo dalili inda gaske yake, kuma bai da dalili daga Allah ko daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Ubangiji ta lace bala man aslama wajahahu. Bala, ba ku ne za ku shiga aljanna ba, shine ma'anan bala. Ba sun ce lan yadkhula aljannata illa man kana huda anasa, ba mai shiga aljanna sai bai hude ko ba nasare ba. Ubangiji ta ce bala, musulmi za su shiga aljanna, musulmi za su shiga. Yahudawan kuma sai a koma can baya, wanda ya addininsa daidai zamanin Annabi Musa, to wannan zai shiga aljanna. Haka nan Nasara, a koma baya, wanda ya addininsa daidai kafin zuwan manzo Allah sallama, shi ma in ya mutu akan wannan zai shiga aljanna. Amma bayan manzo Allah sallama ya zo kuma, duk wanda bai yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to shi ko ba zai shiga aljanna ba. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wallahi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasraniyyun thumma yamutu wa lan yu'min billazi ursiltu bihi illa dakhala an-nar. Ba wanda zai ji labari na, ko bai Yahudi ko ba nasare, bai yi imani da ni ba, face ya shiga wutar jahannama ranar alkiyama. Saboda haka duk wanda bai imani da manzon Allah ba zai shiga wuta. Amma wanda suka rayu a can baya kafin bayyanan manzon Allah sallallahu suna na akan addinin su na gaskiya, lalle wannan za su shiga aljanna. To amma kuma ba su kaɗai ne za su shiga ba. Ubangiji ta'ala ya ce musulmai za su shiga aljanna. Kuma ma ga siffan wanda za su shiga aljanna din: man aslama wajahahu, duk wanda ya miƙa wuyansa ga Allah subhanahu wa ta'ala, Man aslama wajahu lillah, wanda ya miƙa fiskansa ga Allah subhanahu wataala, shine ya miƙa wuya ya bauta wa Allah da ikhlasi, wa huwa muhsinun, yana mai kyautata ayyukansa suna nan akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, falahu ajruhu inda rabbih, yana da lada a wajen Ubangiji ta'ala, wala khawfun alaihim, ba su da tsoron zuwa lahira, wala hum yahzanuna, ko ba su da bakin ciki a lahira din. Wato a sai hanyar tafiya aljannan guda biyu ne. Na farko, man aslama wajahu lillah, wanda ya miƙa wuyansa ga Allah subhanahu wataala. Malamai suka ce wanda ya ikhlasi, ya bauta wa Allah tsakaninsa da Allah, ga tauhidi ga kuma yin abu tsakani da Allah. Sannan wa huwa musinun, yana mai kyautata aikin, suka ce muttabi'un lirrasuli sallallahu alaihi wasallam, yana mai bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Ibnu Kathir ya ce li anna al-amal al-mutaqabbal lahu shartani, saboda duk aikin da za a karɓa yana da sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko, an yakuna khalisan, ya zama tacecce, ya zama tsarkakekke, ya zama an yi shi don Allah. Sharaɗi na biyu kuma, an yakuna sawaban muwafiqan lis-sunnah, ya zama daidai aka yi shi, sannan kuma ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya dace da shari'a. Saboda manzon Allah sallallahu ya faɗa cikin hadisin Muslim, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya wani aiki ba mu muka ce ba, za a mayar masa. To duk aikin da bai cika sharuɗai guda biyun nan ba, to ba aiki ba ne, sai ya dace da sunan manzon Allah sallama sannan ka yi shi. Shine ma'anan faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ada. Duk mai kaunan haɗuwa da Allah lafiya ranar alkiyama, yayi aiki na gari, shine aikin da ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi, sannan kar yayi shirka a aikinsa, ma'ana yayi ikhlasi a cikin aikinsa. To wannan shine wanda zai samu kyakkyawan sakamako ranar alkiyama. Amma duk aikin da ba a yi shi don Allah ba, ko kuma bai dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wannan aikin baya amfani a lahira. Irin wannan aikin ne Ubangiji ta lake cewa wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Da aka je lahira, tunda ba don Allah suka yi ba, ko kuma ba sun yi shi a bisa tsarin Allah ba, shikenan sai a ɗauki wannan aikin sai a sheƙe shi, sai zama kamar ƙuran taga. Gashi kana ganin kamar akwai shi amma babu, in ka kai hannu ba za ka taɓa ba. Ƙuran taga ba za ka taɓa ba, za ka iya gani in rana ta shigo, amma in ka kai hannunka babu komai. To ga aikin nan amma babu lada kwata-kwata. Shi yasa mai bidi'a wahala kawai yake sha. Wanda yake yin abu don riya, shi ma wahala kawai yake sha, bai da lada a wajen Allah. Shi yasa cikin Suratul Ghashiya Ubangiji ta lace wujuhun yawma izin khashi'a amilatun nasiba tasla naran hamiya tusqa min ainin aniya. Wato wasu fiskoki a ranar kiyama suna makaskanta, amilatun nasiba, suna masu aiki a duniya, suna masu wahala, amma ba don Allah suke ba, ko kuma ba a bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke aiki ba, wato wahalallu a duniya kenan. Haka wasu malaman tafsiri suka fassara wannan ayan. So da haka a ƙarshe kuma za su je su shiga wutar jahannama, wuta mai ƙuna, a shayar da su daga ruwa mai tsananin zafi. To saboda haka in kana son ka zama wahalalle a duniya, ka je lahira ba ka da sakamako, to ka rungumi bidiyoyi. Abinda manzo Allah bai koyar ba, bai ce addini ba ne, bai tsara shi a haka ba, to za ka sha wahala a duniya, in ka je lahira kuma ba ka da wani sakamako. Amma dukkan wanda ya sallama wa kansa zuwa ga Allah subhanahu wataala, yayi ikhlasi, wa huwa musinun, kuma yana mai kyautata aikin. Ai kyautata aikin nan saboda shine Allah ya halicci rayuwa da mutuwa. Kamar da Ubangiji ta ce tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah shine ya halicci mutuwa da rayuwa don ya jarabe ku wafi kyan aiki. To kaga kyan aiki ake dubawa ba aiki ba. Duk yawan aikin ka idan mummuna ne ba zama aikin banza ma. In ba ikhlasi, bai dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ai ya zama aikin banza. To wafi kyan aiki? Aiki mai kyau. Aiki mai kyau shine wanda akwai ikhlasi a cikin sa, akwai kuma bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Fudail bin Iyad ya ce ahsanu amala, ya ce akhlasuhu wa aswabuhu, wanda yafi tsarki yafi zama daidai. Aka ce ma akhlasuhu wa ma aswabuhu, me ma'anan yafi tsarki yafi zama daidai? Yace idza kana al'amalu khalisan fala yaqbaluhu Allahu azza wa jalla hatta yakuna sawaban, wa idza kana sawaban fala yaqbaluhu Allahu hatta yakuna khalisan wa sawaba, wal khalisu ma kana lillah was sawabu ma kana ala sunnah. Yace don aiki ya zama mai tsarki, Allah ba karɓansa sai ya zama daidai. In ma ka yi shi daidai din, Allah bai zai karɓa ba sai ya zama mai tsarki. Yace aiki mai tsarki shine wanda aka yi shi don Allah. Aiki na daidai shine wanda ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan a kansa magabata suke, kuma wajibi ne a kira jama'a zuwa ga wannan, Domin kar su sha wahalan banza a duniya su je lahira ba su samu lada ba. Idan kai ikhlasi ya zama ya dace da sunna, ko ɗan kaɗan ne zai amfane ka a lahira. Amma komin yawansa idan ba yi don Allah ba kuma bai dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to za ka sha wahala a duniya ne. Ubangiji ta ya ce dukkan wanda ya aiki mai kyau falahu ajruhu inda rabbihi, Allah ya tanada masa kyakkyawan sakamako ranar alkiyama, ita ce aljanna. Shi yasa ya ce wala khawfun alaihim, ba su da tsoron zuwa lahira lokacin da za su tafi lahira, wala hum yahzanun, ba sa bakin cikin barin duniya, ko kuma a lahira ba su da tsoro, ba su da bakin ciki a wato ainihin a lahira a lokacin da mujurmai wanda suke sabawa Allah suke cikin tashin hankali da bakin ciki. Sai Allah ta'ala ya ce:
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Ubangiji ta lace wa qalatil yahudu, Yahudawa suka ce laisatin nasara ala shay'in, nasara ba sa kan komai na addini. Yahudu suka ce nasara ai ba akan addini suke ba, suka ɓata addinin nasara, suka lalata shi, suka ƙi su yi imani da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wa qalatin nasara, nasara ma sai suka musu raddi, suka ce laysatil yahudu ala shay'in, Yahudawa ba sa kan komai, suka kafirce Annabi Musa, suka ce su ma akan bata suke, addinin su ba na gaskiya ba ne. Wa hum yatluna alkitab, kuma alhalin suna karanta littafi. Yahudu suna karanta at-taura, suna da labarin Annabi Isa, addinin sa na gaskiya ne. Nasara suna karanta Injila, suna da labarin Annabi Musa, addininsa na gaskiya ne. Amma shashinsu ya ƙaryata shashi, shashinsu ya ƙaryata shashi. To abin da yake na gaskiya shine su Yahudawa al'awa'il na can farko wanda suka yi zamani da Annabi Musa da wanda suka biyo bayan su kafin a gurɓata addinin Yahudu, su kan suna nan akan gaskiya, addininsu na gaskiya ne, kuma za su shiga aljanna da shi. Haka nan Nasara na zamanin Annabi Isa da wanda suka biyo bayansa suka riƙe addinin da gaske, ba su gurɓata shi ba kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ma suna nan akan gaskiya, addinin su na gaskiya ne, kuma za su shiga aljanna da shi. To amma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana kuma babu wani addini na gaskiya sai addinin musulunci. Wancan ya riga ya gama aikinsa, ya yi expire. Saboda haka an gurɓata mali tattafin, an caccanja abubuwa da yawa. Manzala sa ya zo da Alqur'ani wanda yake hukunci akan wa'annan littattafan. Saboda haka addinin musulunci kawai shine addini. Inna ad-dina inda Allahil islam, addini a wurin Allah shine musulunci. Duk wanda ya nemi ya bauta Allah da wani addinin ba addinin musulunci ba, to ba zai zama yana kan gaskiya ba, wato Allah ta'ala ba zai karɓa masa ba. To don muka lura a nan, Yahudu da Nasara duk sun lalata juna ne kawai, su babu wani sassauci, ba adalci a cikin magana kawai. Wato addinin Yahudu farkonsa da ƙarshensa gaba ɗaya ɓata ne, addinin Nasara farkonsa da ƙarshensa duk gaba ɗaya ɓata ne, shashinsu ya kafurta shashi. Amma yanzu mu kuma in ka tambaye mu, mu musulmi, sai mu ce a'a, Yahudawa da suka yi zamani da Annabi Musa ko kuma bayan zuwa Annabi Musa ma har zuwan manzo Allah sallallahu suna nan akan addinin Yahudu kamar yadda Annabi Musa ya koya musu, wannan suna kan addini na gaskiya kuma za su shiga aljanna da shi. Nasara da suka yi zamani da Annabi Isa ko bayan Annabi Isa suna riƙe da Injila, suna aiki da ita har zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin manzon Allah ya zo, suna nan akan addinin gaskiya kuma za su shiga aljanna da wannan. Amma daga baya da aka soke wannan addinin aka kawo addinin musulunci, duk wanda bai bi addinin musulunci ba to baya kan komai, yana kan barna ne, ba daidai yake ba. Addinin musulunci shine addini. Wannan ba shine bayani na adalci ba? To amma idan mutum adawa ta ɗauke shi, ai condemn yake da kowa kawai. Sai ka duba wanda baya cikin ƙungiyar ka ce gaba ɗaya wayannan batattu ne, wannan ma ya kalle ka ce kuma batattu ne gaba ɗaya, wannan ce kafurai ne, wannan ma su ce kafurai ne, ba tare da wani tantancewa ba. Da ka samu wasu masu wata aƙidan, wasu kafurai ne sun kafurta da wannan aƙidan, wasu ba su kafurta ba, to ba za ka musu kuɗin goro ba. Wani bidiyarsa ta fidda shi daga musulunci, wani kuma bidiyarsa ba ta fidda shi ba. To rashin adalci ne ka musu kuɗin goro ka ce dukkanin su kafurai ne. A'a, wanda ya siffantu da kaza kaza na shirka ya kafurta. Amma wanda kuma baya wannan kaza da kaza yake, yana nan a dan bidi'ansa amma kuma ba kafuri ba ne, yana nan a musulmi, za a bi shi sallah, za a ci yankansa, kuma za a auri matansu, babu wani matsala a cikin wannan.
To amma idan mutum bai da adalcin ya zo sai ya rusa kawai kowane ɓangare gaba ɗaya. To wannan kuma ɗabi'a ce irin ta 'yan bidi'a, su ne suke kafurta juna, amma Ahlus sunna suna kaffa kaffa wajen kafurci, kafurta wani ba sa yadda, taka tsantsan suke yi. Shi yasa Shekul Islam Ibn Taymiyya da ya zo yana bayanin hadisin da aka ce Yahudawa za su kasu kashi 70 da abun nan, kashi abun nan 73 ko kashi 72, nasa kashi 71, nasara kashi 72, musulmi kuma da su kashi 73, dukkaninsu 'yan wuta ne, sai jama'a guda ɗaya su ne 'yan aljanna wanda suke akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke addinin su irin na sahabbai, su ne ba za su shiga wutan jahannama ba. Yanzu kashi nawa ne za su shiga wutan? Ka kashi 72 a cikin al'ummar manzala sa sama wuta za su shiga, kuma duk suna da awan musulunci. To amma sun kafurta ne? Ai manzala sa sama bai ce sun kafurta ba, cewa kulluhum fin nari illa wahida, dukkanin su yan wuta ne sai guda ɗaya. To shikenan duk wanda ya fita daga Ahlus sunna sai ka ce kafuri ne? In ka ce kafuri ne kai kuskure. In ka ce duk wanda aqidansa ba ta Ahlus sunna ba ne kafuri ne, to kai kuskure. Shi yasa Sheikhul Islam Taymiyya ce wa man kaffara wahidatan min ath-thintain wa sab'ina firqa faqad khalafa ijma' as-sahaba bal ijma' al-a'immat al-arba'a, li'annahu lam yuthar an ahadin annahu kaffara wahidatan min ath-thintain wa sab'ina firqa wa innama yukaffiru ba'dhum ba'dha. Ibn Taymiyya ya ce duk wanda ya kafurta ɗaya daga cikin wannan jama'an wanda suka saba wa Ahlus sunna, wanda ba shirka suke yi ba, ya ce ya saba wa ijma'in sahabbai, ya saba wa ijma'in al'a'immatul arba'a, wato ijma'in abun nan Abu Hanifa da Malik da Shafi'i da Ahmad, duk ya saba musu gaba ɗaya. Yace ba a taɓa ruwaito wani daga cikin magabata ya kafurta ɗaya daga cikin wa'annan jama'a guda nawa? Guda 72 ba. Sai dai kawai ka ce yan wuta ne, inda hadisin ya tsaye da kai to a nan za ka tsaya kawai. Duk wanda ya kauce wannan aqidan Ahlus sunna zai tafi wuta, sai dai in ya tuba ne, amma kar ka ce kafuri ne. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce shashin su ne suke kafurta shashi, su yan bidi'an ne suke kafurta juna, wannan ya ce kafuri ne, wannan ma ya ce kafuri ne. To kaga wannan ko aqidan Yahudu da Nasara ne. To kaga shi hakan din bidi'a ne, ka kalli musulmi ka kafurta shi, bai yi abun kafurce ba, ka zo da bidi'a, kuma Yahudu da Nasara su suka fara zuwa da wannan bidi'a ne, su ne masu kafurta mutane su musu kuɗin goro gaba ɗaya. To ka dawo kan aqida ta Ahlus sunna, aqida ta gaskiya, kuma kai kaffa kaffa, ko da kana da awan kai Ahlus sunna ne, ka tsaya ka fahimci aqidan Ahlus sunna sosai. In ba haka ba za ka je ka dulmiya cikin bidiyoyi kuma kana cewa kai Ahlus sunna ne. Allah ya sauwaƙe. Ubangiji ta ya ce kazalika qala allazina la ya'lamuna mithla qawlihim, haka nan waɗanda suke jahilai ba su san addini ba suka dinga faɗan irin faɗin Yahudawa, wato su ne ainihin mushrikan Larabawa, suka ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma baya kan komai, baya kan addini, addininsa ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Suka kwaikwayi Yahudu, Yahudawa su ne ainihin wato malamin su a irin wannan wato ainihin aƙidan. To sai Allah ta'ala ce fallahu yahkumu bainakum yawmal qiyama, Ubangiji subhanahu wata'ala zai yi musu hukunci ranar alkiyama fima kanu fihi yakhtalifun, cikin abin da suke saɓani a kansa. Allah ta'ala zai tada Yahudu da Nasara, kun ce addinin su ƙarya ne, kuma kun ce ƙarya ne, sai musu hukunci a bambance na gaskiyan da na ƙaryan. Haka Allah zai tara kafurai da musulmi. Musulmi sun ce shirka ƙarya ne, shirka ba gaskiya ba ne, duk wanda yake shirka zai shiga wuta. Su kuma mushrikai sun ce musulmi addinin su ba daidai ba ne, ƙarya ne. To sai a tara mu ranar kiyama gaba ɗaya, sai a mana hukunci, sai a yi hukunci a ware masu gaskiya da waɗanda ba su da gaskiya. Musulmai su ne masu gaskiya, masu cewa Allah ta'ala shi kaɗai ne shi ya cancanta a bauta masa, kuma a bauta masa a bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wayanda suke kafurai kuma maƙaryata masu bauta gumaka, su kuma sai a ɗauke su a je a jefa su a wutar jahannama. Shi yasa Ubangiji ta'ala a cikin suratul Hajj yake cewa hazani khasmani ikhtasamu fi rabbihim فالذين كفروا قطع لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. Bangiji ta ce ga masu husuma guda biyu suna husuma, wannan ɓangaren musulmi, wannan kuma ɓangaren mushrikai, ɓangaren kafurai. Ubangiji ta'ala zai musu hukunci ranar alkiyama, sai ya ce su kafurin za a yanka musu riga ta wutar jahannama, rigan da za su sa ma ta wutar jahannama ne ranar alkiyama, tana ƙona su. Sannan a zuba musu ruwan zafi a kansu, ruwan zafin ya dinga yayyanke hanjin jikinsu da fatan jikinsu, ruwan zafi yana kace-kace da su. Sannan ga guduma ta ƙarfe wanda wato mala'iku masu gadin wutan jahannama suke dukansu da guduman idan wutan ta turo su sama.
Mala'iku sai su buge su da guduma sai sun koma ƙarƙashin wutan. Ubangiji ta'ala ce duk lokacin da suke son su fita daga wutar jahannama din, Allah ta'ala sai ya mai da su a cikin wutan, ya ce ku koma. Mala'iku su mai da su da wannan guduman, su buge su zabaniyawa su koma, a ce ku ɗanɗani azabar gobara, azabar wutar jahannama kenan. To wannan shine hukuncin da za a yi. Duk mutumin da bai yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala ba, bai yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kuma yana ganin akan gaskiya yake, to akwai ranar da za a yi shari'a ranar alkiyama. Saboda haka an yi saɓani a nan duniya, in ma an kasa sasantawa ba a shirya ba, to akwai shari'a a ranar alkiyama. Ubangiji ta'ala shine alƙalin, zai yi shari'a na adalci. Masu imani a ce ku tafi aljanna, su yan wutan na gani, yan wuta kuma wanda ba su imani ba a ce to ku tafi wutar jahannama. To Ubangiji ta'ala ya sa mu zama muna kan shari'a, duk inda aka yi saɓani mu gano inda gaskiyan take zama akan ta muke. Hadisi ya inganta a cikin Sahihu Muslim, manzo Allah sallallahu yana buɗe sallan dare da wata addu'a, yana cewa Allahumma rabba Jibril wa Mika'ila wa Israfila fatira samawati wal ardi alim al ghaibi wash shahada anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min al haqqi bi idhnik innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Wato ya Allah, mahalicin Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu, wanda ya kirkiri halittar samai da ƙasai, masanin gaibu da abun da yake na sarari, kai ne kake hukunci a tsakanin bayinka cikin abun da suke saɓani a kansa. Ya Allah, ka shiryar da ni akan gaskiya cikin abun da aka yi saɓani a kansa. Wato in an saba ni in gano kan gaskiyan in tsaya a kanta, domin kai ne mai shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici. Manzala sa sama kullun da daddare sai yayi wannan addu'an. Muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan shiriya, ya tabbatar da mu akan gaskiya. Idan an yi saɓani mu gano inda gaskiyan take mu bita domin mu samu tsira gobe kiyama. Ubangiji ta'ala ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا.